Ciwon yana fara ne da kaɗan kaɗan, yana farawa ne da farko da rawar hannu. Za a ga hannun tsoho misali matakin farko yana ɗan rawa haka kaɗan kaɗan. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke akan matsalolin ƙwaƙwalwa, a musamman waɗanda suka shafi tsofaffi, za mu ci gaba da tattaunawa akan wata ciwo da ake kira da suna Parkinson's disease. Parkinson's disease wani ciwo ne da wani baturen ƙasar Ingila mai suna John Parkinson ya gano shi a shekarar 1817, wato shekara 207 kenan da suka wuce. Kuma ciwo ne da yake kama tsofaffi, wato wanda aƙalla ya haura shekara 60 a duniya. Shi ciwon yana faruwa ne sakamakon a destruction, wato lalacewar waɗansu nerve cells, wato neurons da suke faruwa a wani ɓangare na ƙwaƙwalwa da ake kira da suna substantia nigra. Ita kuma substantia nigra ita take producing ɗin wani chemical messenger da ake kira da suna dopamine. Wato ƙarancin dopamine a taƙaice shine yake janyo wannan ciwon. Kuma ciwon yana affecting ɗin waɗansu muscles a jikin mutum da ake kira da suna voluntary muscles. Wato a jikin mutum, tsokokin jikin mutum an raba su gida biyu: akwai waɗanda ake kira da suna voluntary, akwai kuma waɗanda ake kira da involuntary. Su yan involuntary muscles su ne muscles ɗin da suke yin aiki a jikin ɗan adam ba tare da jinin umarninsa ba. Misali kamar zuciya, zuciya tana bugawa ba tare da kasan tana bugawa ba, kuma baka da ikon ka ce zuciyarka ta daina bugawa. So shi yasa ake kiranta da suna involuntary muscles. Kamar hunhu, hunhu kana da ɗan control a kansa ɗan kaɗan. Misali idan kana son ka daina yin numfashi na 'yan sakanni zaka iya, amma baka isa ka yi minti 1 cikakke baka yi numfashi ba, zai ƙwace umarnin daga gurinka, zai ci gaba da yi. Shi ma involuntary muscle ne, kuma ko da kana bacci zai aikin sa ba tare da sanin ka ba. Kamar dai ragowar kayan ciki da ake kiran su da suna viscera suna cikin involuntary muscles. Su kuma voluntary muscles su ne irin muscles ɗin da kamar in ka ga dama ka miƙa hannunka ka ɗauko abu, kuma ka ga dama kar ka ɗauko. Idan kana jin fitsari, in ka ga dama ka je ka yi yanzu, ka ga dama sai an ɗan jima haka, shi ma bayan gida. To muscles ɗin da ake kira da suna involuntary muscles su wannan ciwon yake taɓawa. Alamomin ciwon shine kamar yadda na faɗa, voluntary muscles a jikin tsofaffi, ciwon yana fara ne da kaɗan kaɗan, yana farawa ne da farko da rawar hannu. Za a ga hannun tsoho misali matakin farko yana ɗan rawa haka kaɗan kaɗan, a hankali a hankali ciwon yana ci gaba, sai ya zamanto miƙa hannun ma yana yi masa wahala. Zai miƙa hannunsa sai ya kaman da ƙyar haka. Tafiyarsa tana canzawa, ga tafiyar mutum ta canza daga yadda aka saba, ya zama yana yin wata kalar tafiya ba irin wacce aka saba ganin ragowar mutane suna yi ba. Ya zamanto ƙashin bayansa ya ƙandare, yana tafiya a duƙe, yana muryarsa ita ma tana yin rawa, saboda lokacin da zaka yi magana ita ma is a voluntary muscle, so muryar zaka ga tana yin rawa sosai. Sannan wurin taunar abinci yana yi masa wahala idan ciwon ya fara girma, yana iya tauna abinci da ƙyar. In zai yi rubutu, saboda rawar hannu baya iya yin rubutu yadda ya kamata. Wato dai ciwo ne wanda shi ma is very common a cikin tsofaffi. Za ga a jikinsu yana yin rawa dai kusan kowane ɓangare na jikinsu da muka yi magana a kai, kama daga hannu. Sannan a fuskar su akwai lack of facial expression, kamar yadda ake faɗa, irin mutum yana farin ciki ne ko yana baƙin ciki ba za ka iya ganewa a fuskarsa ba, saboda fuska ita ma is a voluntary muscle. Sannan yana yawan samun matsalar fitsari, zai riƙa yawan farka a cikin dare ya je zai yi fitsari kuma fitsarin ya fitowa, saboda control na bladder ɗin ya samu matsala, saboda shi ma wannan voluntary muscle ɗin ya zama affected. Sannan suna yawan samun abin da ake cewa constipation, wato ruɗewar ciki. Lokacin da ya kamata ya bayan gida ya yi, amma in yana son ya bayan gidan, bayan gidan ba zai fita a ta daɗin rai ba, sai ya zama cikin nasa ya cushe, ya yi kwanaki da yawa bai yi bayan gida ba kamar a yadda ya saba a baya. So wannan shine kaɗan daga alamomin wannan ciwon. Menene yake janyo wannan ciwon? Masana sun ce kai tsaye, duk da cewar an san cewa destruction ake samu a substantia nigra kuma ba a samun production na dopamine, amma menene yake janyo shi wannan destruction na cells shine suka ce babu abu ƙwaya ɗaya wanda aka tabbatar shine, amma akwai factors guda biyu idan suka haɗar wa mutum suna iya janyo masa wannan ciwon. A na farkon su environmental, na biyu kuma genetics. Abin da yake faruwa environmental factor shine mutanen da suke rayuwa a karkara sun fi saurin samun wannan ciwon. Sannan waɗanda suke ta'ammali da ruwan rijiya, waɗanda suke a yawan shakar kayayyakin gona, pesticide kenan da herbicides, irin magunguna na feshi, yawan shakarsu yana iya ƙara exposing mutum ya zamanto a ya samu wannan larurar. Abubuwan kuma da suke takaita wannan ciwon, wato preventive measures, shine na farko rayuwa a birni, na biyu kuma da yawan masana sun gamsu cewa yawan shan shayi yana takaita wannan ciwon. Abin da nake nufi, lokacin da mutum yake samartakarsa da girmansa, in ya zama yana ta'ammali da yawan shan shayi yana iya a janyo masa ƙarancin samun wannan ciwon.
Musamman shayin da yake ɗauke da sinadarin caffeine, kusan kowane ganyen shayi yana da caffeine. Abu na biyu kuma green tea, shi ma yana ɗan rage ƙarancin samuwar wannan ciwon. Abu na uku kuma exercise.